الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na littafin al'usul ko sharhul usul al-thalatha, wanda littafi ne da yake taƙaice bayani akan asalulluka guda uku. Waɗannan asalulluka guda uku suna da alaƙa da addininmu. Asalin farko shine ka san waye Ubangijinka. Asali na biyu, ka san waye manzanka sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka cancanta a bashi na haƙoƙinsa. Asali na uku shine ka san menene addini. Kaga lalle waɗannan abubuwa idan muka duba sai mu ga duk mutumin da yake yin addini amma bai san waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan uku ba, akwai matsala. Bai san haƙoƙin ubangijinsa ba, ballantana ya bashi. Bai san haƙoƙin manzansa ba, ballantana ya kiyaye masa su. Kuma bai san menene addinin ba, akwai matsala. Da haka wasu ginshiƙai ne guda uku masu ƙarfi. Muna bayani akan haƙuri, wadda alama ce ta mai wa'azi da duk wani wanda zai isa da saƙon Ubangiji ya zamanto yana da haƙuri. Muna shafi na 66 inda ya ce aqsamu sabri. Aka duba shafi na 66. Muna tsakiyar bayani, mun yi magana akan sabrun ala ta'a aw sabrun ala al-ma'bud. Ma'ana kaso kaso na haƙuri guda uku. Yin haƙuri akan bin Allah, ko kuma ka yi haƙuri akan abin da Allah ya umarce ka da shi, duk abu ɗaya ne. Wa sabrun anil ma'siya aw sabrun anil mahdhur. Ka tsaya kuma ka yi haƙuri kar ka saba wa Allah ko da zuciyarka tana kiranka da kai haka, ko kuma ka yi haƙuri akan abin da Allah ya haramta. Wa sabrun ala albala, yin haƙuri akan duk wani bala'i da zai samu ɗan adam. Aw sabrun ala al-maqduri, ko kuma yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddara maka. Waɗannan haƙuri guda uku suna da muhimmancin gaske ga wanda ya fahimci addini ya kiyaye su. Malam ya ce wa hadhihi al-aqsam qad jama'atha ayatun fi kitabillah. Wannan nau'uka guda uku din akwai ayoyi da dama da suka haɗe su gaba ɗaya a aya ɗaya a cikin littafin Allah jalla wa ala. Ka qaulihi subhana, kamar faɗin Allah madaukakin sarki ne ya hakaito mana, ya ce ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Ya kai dan dana, aqimis sala, ka doge akan sallah, shine ka tsaya ka tsaye da sallah. Dogewa kanta yana buƙatar mai haƙuri, haƙuri akan me? Akan bin Allah. Wa amur bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawa. Wannan yana buƙata mai tsayawa kai haƙuri abin Allah. Duk abin da Allah ya ce ko da kai bai maka ba ka bi, kuma ka hana waninka akan haka. Abin da zai same ka lokacin da ka ce wani kar kai sabon Allah ne, zai zage ka, zai jefe ka, zai faɗa ma bakar magana, sai kai haƙuri akai. Al'amru bil ma'ruf wanha 'anil munkar, kuma ka hana abin da Allah ya hana, ka fara da kanka kuma ka hana waninka. Wannan shi ma haƙuri ne akan bin Allah. Wasbir ala ma asabak, kuma ka yi haƙuri a duk abin da ya same ka, abin da baka so yana ma zafi amma ya same ka, to sai ka yi haƙuri. Allah ce inna zalika min azmil umur. Lalle wani a cikin lalle manya-manyan lamurra, abubuwa masu muhimmancin gaske ba kowa ke iya yi ba. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Malam Ibn Qayyim Allah ji kansa rahama ya ce fa amruhu bil ma'ruf yatanawalu fi'luhu bi nafsihi Wa amruhu ghayrahu bih. Idan ka ce wa amru bil ma'ruf, to ya ƙunshi ya fara da kansa kenan. Shi kansa yayi ma'ruf din, sa'an nan ya hana waninsa shi ma ya sanya wani shi ma ya wannan ma'ruf din. Wa kadhalika nahyuhu 'anil munkar. Haka kuma idan ya ce wani kar yayi wani abu, to yaktari shi ma kar ya fara, domin ba zai kai ka hana kai kuma kai ba. Yace amma min haythu al-itlaq aw min haythu itlaq al-lafz fa tadkhulu nafsuhu wa ghayruhu fi. Idan aka ce wa'mur bil ma'ruf wa 'anil munkar, ka fara hana kanka kuma ka hana waninka, ka fara umartar kanka kuma ka umarci waninka. Wannan shine abin da aya take nufi. Wa amma min haythu al-luzum ash-shar'i, amma lazimtar da shari'a ta lazimtar, fal amiru annahi la yastaqimu lahu amru, wanda yake umarni ko yake hani lamarinsa baya tsayuwa daidai. Wa nahyuhu hatta yakuna awwala ma'murin wa manhi, sai ya fara zama shi ne farkon wanda ya fara misaltuwa. An ce ai kaza, a ga shi zai fara. An ce kada a bar kaza, a ga shi zai fara gudan wannan abu. To idan yayi haka, to ya zama cikakke, kamar yadda Ibn Qayyim ya ce. Fashtamalat al-aya ala sabri ala ta'a, sai aya ta ƙunshi yin haƙuri akan bin Allah. Fi qawlihi ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf, da ya ce ya dan dana, ka tsaye da sallah kuma kai umarni da ma'ruf. Wasbir wa sabrun ala al ma'siyah, da kuma haƙuri akan al ma'siyah. Yace wanha 'anil munkar. Kaga wannan umarni da wannan kuma yin haƙuri kada kai mummuna duk abin da ke munkari. Duk da ce an ce inna nafsa la ammaratun bisu, za ka ga rai tana ƙawata maka saɓawa Allah. Saɓan nan ɗan ɗayan biyu, saɓan son zuciya ko saɓo na sha'awa. Saɓan sha'awa shine abin da ya shafi jinsiya, saɓan son zuciya shine abin da ya shafi kana so ka ɓata wa wani kamar yadda shi ma ya ɓata ma. Matarka ce, ɗan uwanka ne, maƙocinka ne, wani ne a gari ya ɓata ma, kana so ka masa kace-kace, ranka ka fi son kai haka. Idan kai haka ne za ka samu hutu. To amma sai ka danne ka, ka hana ta, wanha anil munkar. Duk da dai kana ganin idan na bashi ya cuce, sai ka ga wani mai zuciya ba a irin wannan yamarin lamarin sai yayi kuka, to wallahi in ba rama ba ya cuce. To wannan duk shedan ne. To gwanda kai kuka ka zubar da hawaye ka ki, to a lokacin kake namiji. Sabanin ka zo ka tabo koko kai ta faɗa a ce dan masifa ne ka, la'alla abin da aka yi mama ka yi sama, in mutuncin ka ya ci sai ka ci mutuncinsa sama da wannan. Wannan baya ya fita a mizanin shari'a. Allah ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli. In har an ci mutunci, an muku wani abu ba daidai ba, kun tashi ramawa, to gwargwadon wannan abin, kaga ba za ka iya auna abin da aka ma. Idan ka wuce sama da haka kuma me abin ya dawo kanka kuma kenan, kai ake bi yanzu ba kai kake bi ba. To ashe wala in sabartu lahu khairul lisabirin, da za ka yi haƙuri an ci mutuncinka ka yi haƙuri, wallahi da shi ya fi alkhairi, domin wannan rankon ganye sai ka je ka jawo kanka, kai ake bi bashi. Allah ya rufa mana asiri. Dan haka ayar ta kunshe mi haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan kin sabawa Allah, da kuma haƙuri akan dukkan wani abu wanda ya same ka. Shine ya ce summa sabrun alal maqdur, da abin da Allah ya kaddaro maka mara daɗi, shine Allah ya ce wasbir ala ma asab. Kaga wannan maganar ita ta kunshe wannan al-imanu bil qadri khairihi wa sharri, duk abin da ya same ka kayi haƙuri. Wa qala ta'ala afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Shin yanzu ka hada mutumin da yake sanin abin da aka saukar daga Ubangijinka shine gaskiya kamar da yake makaho bai gane haka ba? Kadai masu wa'asta ko masu wa'astuwa su ne masu zurfin hankali, albab su ne masu zurfin tunani. Sai Allah ya fara ƙirga su, allazina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Yace waɗannan su da suke cika alkawarin Allah, duk abin da suka ɗauka suna cika alkawarin. Alkawarin Allah ne ya ƙunshi me? Ya ƙunshi alkawari tsakaninsu da Allah, su bauta masa kada su shirka da shi. Ya ƙunshi kuma wala yanquduna al-mithaq, Alƙawari tsakaninsu da halitta. Ka yi alƙawari da wani, za ka yi masa kaza, za ka ba shi kaza, za ku je wuri kaza. Alƙawarin nan ya dogara akan wannan. La'alla ya kwana bai yi bacci ba, to sai ka zo ka warware wannan alƙawarin, ba daidai ba ne. Allah ce wala yanquduna al-mithaq. Kaga a nan al-ahdu da al-mithaq duk abu ɗaya ne, alƙawari ne, amma wancan ya shafi ahadullah, wannan kuma ya shafi alƙawarin da zaka yi wa ɗan adam. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar da shi, shine zumunci. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron ubangijinsu a ɓoye, shine al-khashya, tsoron Ubangiji a cikin zuci, tsoron da yake amsa gabarka take amsa. Wa yakhafu da su al-hisab, kuma suna tsoron mummunan hisabi. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Kaga an shiga haƙuri kenan. Sun yi haƙuri dan neman yardar ubangijinsu. Ya tashi ya fito, ana ruwa ana sanyi, ya fito duk neman me? Neman Allah ya daɗe shi. Ina zai je? Masallaci. Me zai je? Sallar jami'i. Sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu ssalah, kuma suka tsaye da sallah, suka jure akanta. Kaga ba a ce wa sallu ba, a'a, suka tsaye da sallah. Yau an yi, gobe an yi, shekara 10 an yi, 30 an yi, 100 an yi, in dai da ranka kana nan aqamta sala. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Sa'annan dukiya da take da wahalar samu, ka sabo da guminka, amma duk da haka sai ka ciyar sirran a ɓoye, wa alaniyatan, ko kuma a bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Kaga wannan yana cikin me? At-ta'a, as-sabr ala at-ta'a. Allah ce ulaika lahum uqubad da. Waɗannan gidan ƙarshen da ake faɗa aljanna, tilka darul akhirah, suna da wannan gida. Allah ya sanya mu cikin su. Allah madaukakin sarki ce wa qala jalla jalalu ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya kira wanda suka yi imani ya ce ku yi haƙuri, shine a fara farko kenan, mujarrad haƙuri. Wa sabiru, kuma ku yi juriya akan haƙuri. Kaga ma'ana haƙuri plus kenan, ba wai haƙurin yanzu ba, jiya na haƙura yau ba zan haƙura ba, ko kuma shekara guda ina haƙuri, ko shekara 10 ina haƙuri yanzu, a'a. Isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri a karan farko, sa'an nan ku zarce da haƙurin nan, ku jure a kai har a kai gaci. Wa rabi'u, kuma ku jiran daku min ar-ribat. Wannan ribat ɗin nan aka ce intizaru salati ila as-salah hiya ar-ribat, kamar yadda a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin ribati shine jiran dako a kafar ainihin kan iyakan abokan gaba, kamar a ce ƙasar arna ne, to a kan boda sojojin da ke jira kada wani abu ya tsallako ƙasar musulmi, sunan su mai murabitun, masu ribat. To wannan gadin da suke, kaga su ba sa bacci, sauran ƴan uwansu musulmi kuma da suke cikin gidajensu suna me? Suna bacci. Kaga su ladan su 24 hours kenan baya yankewa. To daga nan manzo Allah sama sai ya saukar mana da ribat, sai ce ai ga wani ribat ma na cikin na civilian, wancan ribat ne na army, ga kuma na civilian yan cikin gari. Shine ai sallar magariba ka zauna kana jiran isha, ai sallar azhar ka zauna kana jiran la'asar, ai sallar la'asar ka zauna kana jiran magriba. Shine intizarus sala ila sala. Wannan faga wanda ya gama sana'a sa kenan, kar wani ya zauna ya ce shi kenan ba zai je kasuwa ba. A ka gama yanzu kana da faraga, da kai sallar azhar kasuwa ta kare, sai ka zo ka jira me kake a masallaci? Wallahi jira nake a la'asar. To wannan zaman da zaka yi ko baka komai ana rubuta ma me ladan murabi, kamar wancan da yake kan iyaka yana jira. Haka idan kai sallar magariba ka ce me yasa ba za ka tafi gida, jira nake a sallar isha, ko ba a karatu, ko ba ka karatun Qur'ani, ko ba ka zikiri, zaman da kake kawai nufin ka ai sallar isha kafin ka tafi gida, kuma baka azazzali ladan ba, ko ka sa ka wani zai zauna kuma ya azazzali ladan, lokaci ya kira mana sallah mana bai sallah mun daɗe mana, to sai ka je ka rushe ladan. Ba a wannan, ka bari jira kake a cikin ibada kake. To wannan shi ma ar-ribatu, shi yasa Allah ya ce rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah, lalle tabbas in kun ji tsoron Allah za ku rabauta. Kaga wannan gaban Allah ya ba mu tabbas, jin tsoron Allah sanadi ne na me? Na rabauta. Allah ka rasa samu rabauta. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, malam Ibn Qayyim rahimahullah ya ce fa kullu mawdu' aw kullu mawdi' urida fihi at-taqwa bis-sabr ishtamala ala al-umuri Duk inda ka gani a Qur'ani an hada haƙuri da kuma at-taqwa, jin tsoron Allah, to an samu abubuwa guda nawa? Guda uku. Fa inna haqiqatut taqwa fi'lul ma'mur wa tarkul mahzur. Abinda ake nufi da haƙiƙanin taqwa shine ka aikata abin da Allah ya ce, ka kuma guji abin da ya hana. In kai wannan, kaga ɓangare biyu kenan. Shi kuma ga me? Ga kuma as-sabr. Shi kuma as-sabr shine matsayin sa na me? Shine malam zai ma bayanin ma'ana as-sabr. Saboda haka a nan kayi umarni da abin da Allah ya ce, as-sabr ala ta'a. Ka yi haƙuri kuma da abin da Allah ya hana, shine as-sabr anil ma'siyah. Sa'annan kuma ga me? As-sabr wa daga anil ibtila, shine awwalan sabrun ala ta'ati aw sabrun ala al-ma'mur. Shine nau'i na wannan guda uku, shine yin haƙuri akan bin Allah. Ta yaya za a yi haƙuri akan bin Allah? Ya za mu gane haka? Ai sabrun ala ma amaraka Allah bi, kai haƙuri akan abin da Allah ya umarce ka da shi. Wa hadha min arqa wa ajalli maratib. Wannan shine darajar da yafi kowanne wajen gololuwa. Kai haƙuri ka ci gaba da abin da aka ce. Wa aqsamu sabr, ya ce kaso kaso na shi wannan haƙuri. An tasbira nafsaka aw an tusabbira nafsaka ala ta'a, ka dawwamar da kanka ta dinga da'a. Yau kai, gobe ma kai, jibi ma kai, a ci gaba da continuous. Wa hadha sabru atba'ir rusul. Wannan mabiya annabawa haka suke, ka haƙuri a ci gaba da yi duk abin da za a. Wa a'zamu itba'an aw itba'an asbaruhum fi dhalika, wanda yafi kowa bin yin haka din da dogewa akan haka shine ya bin annabi. Wani idan an ce sunna ce ta manzon Allah, ga sunan sunnonin kala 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 50, to wanda ya fi dogewa a cikin 50 din yake kiyaye 40, kaga ya wanda ya 20, wanda ya 20 ya fi wanda ya 10. To shine abin da yake cewa asbaruhum fi zalik, wanda ya fi kowa, wa a'zamuhum itba'an, wanda ya fi kowa bin manzo a cikin su shine asbaruhum fi zalik, wanda ya fi kiyaye abin da manzon ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Fan nafsu jamu'u, lalle ka sani rai tana da yawan karkata. Rai mai rigima ne, yanzu nan kana kan daidai sai ka tuna so nake na sha iska, so nake na dan wala, so nake na huta, haka kawai zuciyarka za ta maka wannan, saboda Allah ya sa maka wani abu kaman abu kamar rigima kuke da shi, yana dan so yake sai ya dan karkata ya shakata. Allah ce inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Lalle hakika rai mai yawan umarni ne da mummunan abu, sai dai abin da Allah ya takaita mana, Allah ya rahamce mu, ya ji kanmu. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Wannan ya zo a bakin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya ce faman sabbara nafsahu ala ta'atillah, duk wanda ya haƙurƙurtar da kansa akan bin Allah, ala an yaquma li yusalli al-fajr fi jama'atin fi shiddatil fard. Misali kaman ya tsaya ya tafi ya sallar asuba duk da tsananin sanyi da ake, amma ce sai ya fita ya je masallaci. Kaga wannan wani abu ne babba. Ala an yaquma li yusalli lillahi bil layl, yana tsakiyar bacci ya yanke tashi yayi qiyamul layl. Kaga wannan ba kowa zai iya. Kuma ƴan uwa, irin wannan ibada din suna buƙatar tarwid. Tarwid shine exercise, ka rawwaza kanka cewa na saba. Shi yasa manzo Allah ya kwadaitar da mu hanyar da za mu iya sabawa din. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Allah aikin da ya fi so shine wanda ka doge kana yau yau kai, gobe kai, baka daina ba, komai kaɗan ɗin. Misali muka ɗauki sallar nafila wannan da muke cewa wuturi ko da na tashi zan ce kai zan dinga tashi tsakiyar dare, amma raka'a ɗaya kawai zan yi saboda bacci. To ka fara da raka'a ɗaya, kakkare da raka'a ɗaya kuma. Tsakiyar bacci in ka tashi ko fitsari za ka yi kawai yi alwala. Da ka yi alwala yi kabbara, Allahu kai kabbara ka karanta Fatiha, insha Allah Fatiha ta isa. In ka samu dama ka ƙara wata sura wata tafi kowace gajarta, kaga a karan farko kenan. Da ƙyar kana baccin yana rinjaya ga kana yi, in kai sallama ka daga hannu kai addu'a. Kana addu'a nan daga cikin ka sa addu'a Allah ya taimake ka akan shedan. To.
Sai kaga yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, sai kaga gata ka tashi warai. Yanzu kuma ba ɗaya zan yi, zan ƙara ta zama. Daga nan sai ka ji daɗin abin da ya ce, a to haka ne ma in fara me? Na fara ɗan ina da yar tilawa izu 2 ko izu 1. Na fara ɗan ko rabin izu mana. Sai ka ga kana rabin izu, sai ka ga wata ran kana izu guda. Da Allah ba kul huwallahu kake karantawa sau 10, sai ka ga wata ran in ka tsaya sai ka karanta kul huwallahu 30 kafin ka yi ruku'u. Raka'a ta biyu ma ka kul huwallahu 30 kafin. Ba wai adadin maimaitawar lada ne. Kai da ka karanta kul huwa 30 da shi ne ya karanta rabin izu. Idan daidai tsayo ku ta yi daidai, adadin karatun ku yayi daidai, adadin haruffan ku yayi daidai, abin da za a bashi za a baka. Kaga ana babu bambanci da mai haddan karamar sura da kawai dadewan ake ne. Dadewan da kuma karatun cikin nutsuwa. Insha Allah qul wallahu har kai tai, amma sharadin in ka zo ƙarshe sai ka sake basmala, saboda a dokan malaman al-qurra'u ba a maimaita sura ita kadai ba tare da an yi mai ba, ba tare da an yi basmala ba, alama ce ta me. To ko 30 zaka maimaita, adadin tsayin da zaka yi shine alqanut ko qunut fil layl, tsayawa kai daɗe. To idan ka saba da wannan a hankali kana tarbiyyar kanka, sai ka ga ka iya. Haka zuwa masallaci ma jami'i, wallahi idan ka saba da sallar jami'i a masallaci zaka yi. Idan mutum ya shige ko bai iya ba har ya girma, to wallahi sai ya yi jihadi. Sai kaga wani ana sallah bai damu ya sallah a masallaci ba. To matsalarsa shine bai koyar da kansa ba. To yanzu sai ya dai koyar da kansa, ya sa wa kansa in dai an kira sallah sai ya bi duk abin da yake zai bari ta masallaci. Ko kuma ya samu wani aboki da ya ga mai yawan sallau ne, sarkin zuwa masallaci ne, sai ya aboki da wannan sallau ɗin. Da Allah in za ka wuce ka kira ni, in makocinsa ne, in ku samu ƙofa in je masallaci. To ta nan haka dai ana taimakon juna, sai ka waye gari a cikin sallah biyar ba ka rasa huɗu, sai ka waye gari wata duk biyar ɗin ma ba a rasa, sai ka juya ka waiwaya ka ga yau shekara 10 ban taɓa yin wata sallah ba sai a cikin jami'i. To wallahi abin yana da kyau, amma kuma sai mun dage. Wa inna hala kabiratun illa ala al-khashi'in. Allah ka sanya mu cikin khashi'in. To waɗannan shine abin da ya kamata malam yake magana, ba za ka taɓa haɗa ba. Yace wa an yantazi'a nafsahu min al-firash, ya tashi ya zara kansa daga makwancin da yake, min baini ahdani zawjati, wanda yake kwance a jikin dumin matarsa, yana kwance a jikinta. Faman yasbir nafsahu ala ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala wa yamtathilu al-amr, fa hadhihi rutba min a'zami rutab. Yace duk wanda yake irin wannan ana sanyi, ya tashi daga wannan bargon da yake kwance da iyalin sai ce zai je masallaci, ya je ya dawo. Lalle wannan daga cikin daraja, daga cikin manyan darajoji. Wa daraja min a'la darajati, daraja ce babba. Saniyan sabrun 'anil mahzur aw amnil ma'siyah. To kaga ashe bin Allah ma ba arha ba ne, da'ar da kake dokewa akan da'a. Kuma duk wani abu wanda an faɗi sallah ko, to haka azumi ko hadis wala haraj. Yanzu wannan azumin da yake babu wahala, wannan na nafilan nan, wanda ya saba za ka in ya yi training ɗin kansa nan da na ce yau Litinin a yau da dama azumi ne shikenan. Amma da ni da kai fa, da dama daga wani Ramadan sai wata Ramadan, sai ka dira da aka ce yanzu wannan azumi ne za a yi na watan, sai ka ga ana tashin hankali, sai an yi wani sabon shi, sai an yi wata ɗamara, sai an siyo wani wane ne, an ce za a yi sahur. Shi ko wanda ya saba la sahur wala ayi shi ba abin da yake tsoratar da shi, ya saba azumi. To haka kyauta, haka sadaka, haka ibada maliya gaba ɗayanta, shi ma training ne. Ka saba kana yi, kuma ka yi imani in kai Allah zai ma. To sai ka ga da an zo an ce a yi. Shi yasa aka ce a wajen neman sadaka ba a neman mai kuɗi, ba mai kuɗi yake nema ba, me yake nema? Mai zuciya. Yau to zuciya nan kuma training ne, ta saba ta yi, shi kuma yana da shi ba zai bayar ba, bai saba ba. To ita ma cuta ce, sai a hankali ana ta tarwid, ana ta tarwid, ana ta exercise, har sai kaga ya fara, sai kaga in ya miƙe kuma kalas, wata sai kaga ana labarin sa ba a wajen. To akan kowace gaba in dai na ibada, wallahi muna nan sai mun yi training din kanmu, Allah ya sa mu iya. Haka kuma akwai training akan kin saban Allah, saboda saban Allah ba musiba ne jama'a. Shaidan kuma a nan yana da me? Yana da ƙarfin gaske. Shi yasa a wajen bayarwa Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. A wajen saban Allah kuma wa ya'murukum bil fahsha. A can aka ce ayi, sai shaitan ya ce kakkai.
Kuɗin za su ƙare. Kaga training ba zai yi waje. Shine ya'idukumul faqra, da an ce na Allah ne faqr, wa ya'murukum bil fahsha, da an ce na nuna kai ne da isa da an kai da mu ma suwana ne, shi kuma baka ba limit. Duk abin da ake so abin lissafi a kamun kawai zan mai zan bayar. To me yasa a na masallaci ba za ka yi haka ba? Me yasa a na tona rijiya ba za ka yi haka ba? Me yasa a na sauran ibada ba za ka yi haka ba? Saboda wacce aya, shi shedan in ya je can zai nuna maka in kai za ka ƙare kuɗin za su ƙare. Amma idan an je can a ce, kai a matsayinka na wane, honorable wane, yalla bai wane, duk bai ba za ka yi ba. Sai ka ga lokacin za ka fitar ma baka san ma ka fitar ba, kana ma nuna yayi kaɗan. In ma akwai buƙata a zo a bi, ai bikin na gidanmu ne ko na wani ko na gidan suwa ne. So wannan shine matsalar da shedan yake mana wajen ibada ya hana mu, wajen almubazzaranci kuma. To ashe kaga saban Allah ma shedan yana nan yana jan. Yace wala shakka annaha darajatun ay, ya ce babu shakka lalle yin haƙuri da saban Allah daraja ce babba ita ba, min a'zami darajati, daga cikin manya-manyan darajoji da Allah yake ba wa mutum. An tamna an aklil harami, masalan an tamtane, kai ka ki cin haram, kaga ba ƙaramin aiki ba. Shi yasa a nan kuma idan ake gane gwaraza sai a wanda aka ba su amana. Duk wani treasury da za a bashi, a ce kai ne a kawo na ƙungiya ce, na ma'aikata ne, na menene, da duk kuma wanda yake da ikon kuɗi su fita gabansa, su gifta yana ganin su da yawa, kuma ga problem ɗinsa na gida, a ce ya gimtse ya ƙi. Ka san nan ba ƙaramin jihadi ba ne ko? Da shi da mai tashi a zuba wanda ya ɗan sauƙi ne a nan. Sai ka ga la'alla ma mai tashi a zuban ya fi sauƙi. Ka daure ka saba wa kanka tashi a zuba, wannan mai daurewa ya rufe idansa mai taɓa kuɗin da ya wuce ta gaban sa da ba nasa ba. La'alla ladansa da haƙurin da zai yi da daurewa da asabur ɗin riƙe ransa kar ya taɓa, ba kowa zai iya ba, illa man rahimahu. Shi yasa ake samun matsala a harkar dukiyar al'umma ko ta ajiya ko makamantan wannan. To shine malai yake buga ma misali cewa lalle a wannan babin shi ma wani abu ne. Wa an tamtani an aklin riba, kana gani ga riba kuru-kuru amma ka ci. Ka san ba kowa zai iya. Mutane ne suna wasa da riba. Riban nan tana da wani abu, wata musiba ce babba. Ba wanda zai aje wasu kuɗi masu tarin yawa ya ga miliyoyi sun hau akan wannan kuɗin, kuma ya ji cewa wannan miliyoyin ba nawa ba ne. In ga ana wani abun nan, to la'alla ɗan kuɗin kaɗan ne ko da 10,000 ce ta hau ta uku, sai ka ga mutum yana ta ba fatawa. Duk abin da ya hau 10,000 ce ko 15 ko 20, to yanzu ya zan yi? Ai ba zan ci ba, ko ne zan iya bayarwa sadaka yana wata. Amma a ce miliyan 100 ne suka hau ko miliyan 150 suka hau, ya kake tunani? Ai a ce duk ka ɗauke ba naka ba ne wannan, kai ne sance shi nesa nesa, suhukan suhukan, ba kai ba shi, sai yi wahala, sai mai imanin gaske. To lallai mutumin da zai yi wannan, su kuma wasu suna nan wai akwai wani da ya rubuta shi, shi ba ci yake ba, amma shi suna nan yan jira ne ta taru. In ta taru sai a zo a ce shi a ya karɓo a bankin ya ba su. To me hukuncin tunda ba su suka tara ba? Su sun yadda za su ci, sun san haka kuma sun san. Na ce wani ai tsauri ido a Allah ne ko? Ai waɗanda za ka ba su ma sai waɗanda ba su san menene ba. Ai la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Su ai wannan sun yi al-jahru bis-su, kaman wani wayo akai, kai ba kai kaci ba, amma mu muna nan muna da matsaloli duk ƙarshen wata tunda kuɗin suna taruwa kamar miliyan 2 ɗauko ka ba mu kora mu ci. Me aka nuna wa Allah? Ka hana shi, ka hana, kamar shi kadai aka hana. Inda haka ne sai a dinga exchange, shi ma sai ya ci na wancan abokinsa. Kaga an zama Yahudawa kenan ko? Da aka hana sai aka canza masa suna. To ba haka ba ne. Har idan zaka bayar, ka bayar a waɗanda ma ba su san menene ba, kuma ka bayar kana istighfari, kana bayarwa ne kaman kana taɓa wata najasa. Sa'an nan wanda zaka bashi bai san na menene ba, amma ba wani mai tsaurin ido ya san na haramun ne, na riba ne, wai ka ɗauko ka bashi ya je ya saya wa matarsa wani abu. Wannan idan kai kaman ka ce a ci gaba da cin me, shi ya taya ka, kai ma ka taya shi a ci gaba ne. Kuma daga nan kai wasa sai an dawo ana exchange, ya baka nasa kai ma ka bashi nasa. Allah ya sa mu dace. So irin wannan ya kamata. Wa anta ghudda at-taraf anil harami ma'a kasratil fitan, aka kuma ka gimtse ganinka akan haram, duk da cewa fitintunu sun yi yawa. Kaga yanayi yanzu da ake ciki, wannan wayar matsala ce.
Talabijin matsala, wannan kafafen wane ne din matsala. Fitintunu da abubuwa na sha'awa sun yi yawa, kayan shafe-shafe da kwalliya sun yi yawa, abubuwan da suke suna jawo hankali na fitina tsakanin namiji da mace sun yi yawa. Kuma ko ka ki ko ka so, in ka buɗe ido sai dai ka dinga tafiya a rufe. Amma ko ka ganta a hoto ana tallan baki, ko ka ganta a talabijin ana tallan sabulu, ko ka gani a ofis ɗinka, ko a kan titi, ko a wayarka baka yi niyya ba, haka kawai sai a turo maka wani abu. Wanda su suna cewa akwai hurriya, akwai freedom na menene, freedom na ɗan adam. Da muna cajin su cewa dan me kamfani kaza zai turo min tsiraicin mace ban yi niyya ba a wayata a screen ɗina, a ce a je kotu, ba ana magana a ce yanci ba, to a sa doka mana, a ce duk wanda wani kamfani ya turo masa irin wannan abin ya kai shi kara kuma ko kotu ya biya, kaga in za su turo. Amma yanzu wallahi babban limamin unguwa in kai wasa yana hudun baya gama hudun man yana buɗe waya sai ka ga turo masa wannan hoton. Bai yi niyya ba, bai abin nan ba, dan Allah wannan ya zaka yi? To wannan fitintunu sun yawa. To a nan duk da haka dan adam sai ya sai kansa. Dan adam ya ji tsoron Allah. Musamman da yawa Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Sai kaga mutum da addininsa da komai, da ya je komawa gefe daga shi sai kansa, sai ya dinga latsa waya, sai ya dinga shiga inda Allah ya hana. To ka sani tsiraicin mace da a hoto ko a waya ko a talabijin daidai yake da tsiraicin ta a bayyane. Sunan wancan haramu, sunan wannan ba mai haramun. In ka ganta a wayar ka tsiraici ka gani, in ka ganta a talabijin tsiraici ka gani, in ta ganta a wajen tsiraici ka gani. Yadda za a rubuta alhaki mai kallon ta ƙararren haka za a rubuta ma kai. Mutane su tsoron Allah, wannan wani abu ne fitintunu sun yi yawa, shi yasa shi kasratul fitan, tunda shi ma dan zamani ne, ce ga fitinu masu yawa. Amma kai haƙuri duk da haka, ka gimtse idan ka wani abu ne. Wa anta kuffa lisanaka anil ghiba wan namima. Ga wata musiba ta biyu kuma ce kuma mutum ya riƙe harshensa, harshen ka ya ruku, kada kai giba. An san giba ko zancen wani. Wan namima, shi kuma namima shine hada gurungun duma, ka ɗauki maganar wani ka ce wani ya ce kaza, shi wani ai bai da kirki, kaji abin da ya ce ma, me ya ce mun, ai ya ce ai kai mai kaza ka haka ya faɗa mutu, ai mun hadisi na fasa kan kaga ka hada me, ka hada touch. To wannan sunan sa namima. Ka ɗauko zancen wani ka faɗa wa wani, kuma zancen ya zamanto abin da wanan ya faɗa ka faɗa, kuma wannan abin zai ɓata wa wanan rai, yana cikin abin da ke na bakantawa ne. Idan ka haka sunan ka namim, namam, yamshi bin namima, alama ce ta azabar kabari. Shi kuma giba ba kaka kawai zaka kirkiro zancen ka tayar da zancen, kawai kai magana akan wani, a shiga mutuncinsa, a dinga cin mutuncinsa, ana faɗan abubuwa na aibata shi ba tare da ka ce wani ne ya faɗa ba. Kaga kusan abu ɗaya ne amma da bambanci, wannan akwai ɗan ɗauko magana daga nan ka juya ta can. To wannan malam yake cewa ma'a annal ghiba sarat fakihatul majalis. Yace duk da cewa yanzu giba, gulma ta zamanto kaman kayan marmari ne na majalisai. In an zauna majalisin nan kuma bi ghaddin nazar, ba tare da cewa masallaci ne ko majalisi da ake karatun alkur'ani ko hadisi ko kaza ba. A duk inda mutane suke zaune yanzu, abin da suke dan murmurewa da shi shine ɗauko zancen wani, ɗauko zancen wani a taɓa, sai wani ya buɗe kunne, udhunun saghiya. Wallahi yadda ake saurarawa a ji zancen wani, abin da ya shafi wani, da haka muke saurarawa an ana karanta hadisan manzon Allah, da mun zama malaman hadisi. Amma ba a wannan. Sai kaga wajen karatu mutum ana karatu yana browsing, yana wani abu daban. Amma da an ce wane yayi kaza, sai kuma a sa kunne, saboda ta zama fakiha. Allah ya rufa mana asiri. Wannan marad ne wanda ya shiga cikin al'umma, sai dai mu ta addu'a. Yace an tantahiya amma na haka, ka nisanci abin da Allah ya ainihin hana ka, tabaraka wa ta'ala an wa amma na haka anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma duk abin da ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi ya hana, nan ma ka hannu. Wa an tasbira ala al-ma'asi ma'a kathrati ash-shahawati allati tuhitu bika min kulli nahiya. Kai haƙuri kada ka saba wa Allah, duk da cewa akwai sha'awoyi sun kewaye ka ta ko'ina. Kuma saboda musiba yanzu aka kawo wani tsari, tsarin da in kai wasa in baka bi Allah baka zama zahiri ba, sai ka saba wa Allah ta ko'ina. An baka matsayi babba, an baka katon ofis, Da AC da wane ne da menene, an baka ɗan albashi ɗan tsirit, ‘ya'yanka biyar a university, guda uku a secondary school, guda kaza a kaza. Salarinka ba zai gama biyan bukatun ‘ya'yanka ba da school fees ba zai ba. Sa'an nan saboda shari'a kuma sai a ce miliyan kaza ta ofis ɗinka za ta dinga bi. Da Allah, wannan mai aka baka ba tarko ba ne? Yau ta wuce kai ka sa hannu, gobe ma ta wuce ka sa hannu, jibi ma ta, da Allah kake tunani wannan? Wannan jarabawa ta isa ai. Kuma kullum in ka je da Allah ka dawo yau inda zaka sa hannu akan miliyan kaza ɗin, a ajihunka baka da 10,000 ta. Wannan jarabawa shi ko ba jarabawa ba? Jarabawa ce. Yaya za ka yi? Kaga yushiku an yaqa fihi ko karra'i yar'a haula al-him. In ba an yi sa'a, mutum ba ya yi sa'a ba, wallahi da gangan aka sa system ɗin haka. Me yasa ba za a baka abin da zai iya isan ka ba? Me yasa ba za a baka abin da lalle za a tsiratar da kai daga taɓa daga tunanin ma na gwamnati ba ko na al'umma ba? Babu. To wannan matar ko ne ba. Haka kuma a zo a ɗan fara yanayin mulabasa, la'alla sakatariyar ka mace ce, la'alla masu mu'amala da kai mai mata ne, manyan mutane suna ganin tashin hankali. Saboda mutane za an wayar da kan mata, ba za ta zo wajen ka ba honorable ko mai wata dama a jiha ko a tarayya sai ta yi kwalliya, kuma tana buƙatar hakkinta, ko kuma tana neman wata ɗaukaka, ko tana neman wani abu saboda tana da wata karatu da takarda, kuma ta zo maka da wannan sifa ɗin. Kuma a tsarin ofis ɗin manya da ba ribewa ake, tana kallon wani ta sikirin, in ta zo tun daga inda take zaune tana jiran ka waiting room, kana kallon ta a talauci, ta shigo ta rufe. Wai aka je zuciya ba ta da menene? To dan Allah, idan babu training, babu karatu, babu tarbiyya, yaya kake tunani? In an yi sau ɗaya an kubuce, an yi sau biyu an kubuce, in an je na 10 da na 11 da na 12 kuma ba a zuwa karatu, kuma ba a ɗaukan karatun, ya kake tunani? Eh, wata ran sai an ce nan harif sun nastaghfirullah. Kaga akwai kuskure. Don haka akwai musibu yadda malamin yake faɗa, tunda ɗan zamani ne, ga kutuntunu sun kewaye mutum tuko ina, harkar kuɗi ba a barka ba, harkar mata ba a barka ba, harkar san zuciya ba a barka ba. Shi za har yanzu akwai fatawoyi da ya kamata ma malamai sai sun sake duba su. Kana da dama kai wa wasu, to kuma kai fa, haka dokar ta ce. Kana da dama filaye ake rabawa na gwamnati, ka ba da allocation a duk wani citizen, ba haka dokar ta ce ba? Ya zo ya karɓa akan wannan ka'ida. To ni mai bayarwa fa, in na karɓa na yi gishu, eh, ko fal ya'kul bil ma'ruf, hukuncin amwali da ma za a yi. In na ba wa mutane kamar fili 100, ni ma zan ɗauki ɗayan a ce wannan kuma nawa ne. Saboda me? Ko kuma aslan a tsarin ma dama tun kafin a yi, duk inda aka yi a ce akwai wani abu naka wanda an halatta maka shi, an maka ne dan a dan kwafar da zuciyarka kar ta kalli ne, kar ta kalli na dubun nan da za a bayar. Kaga idan akwai wannan provision din, an taimaka maka ba za ka yi sata. To yanzu a tsarin babu wannan provision, babu wannan. To ka ce aka yi ka ta bayarwa amma ban da kai, kai ka taɓa. So kaga ko ai akwai matsala, ko akwai sabo fatawa. Tunda istafti nafsika wa in aftaka nas, sai kai wa kanka fatawa ko da mutane ba su ma fatawa ba. So akwai matsala da ya kamata lalle a duba, wanda tsarin mu yana taimakawa wajen shantakewa da ainihin sabawa Allah. Ya kamata gwamnati da kuma sauran wuraren da suke da irin wannan tsari a tsaya a duba, a biyo hanyoyin da za a rage irin wannan musibin. In ba haka wa ɗan adam kullum yana cikin kasratu shahawat allati tuhidu. Yace innaha fitanun ka qita'il laylil muzlim. Manzo Allah yake cewa fitinu ne za su zo kaman duhun dare, kaman wani yanki ne na duhun dare mai duhun gaske. Saboda kana fama da kaza sai kaza ya shigo, ana fama da kaza. Yanzu irin wannan coin coin nan da ake ko cinikin kuɗi nan da ake, da ana fatawar harkar banki da riba, to yanzu riba ma ta wuce banki. Yanzu riba ga ta nan a wayarka, riba ga ta nan a ina ne, baka san irin kasuwancin ma da kake da ake yi. Kullum fitina ne take karuwa, kamar yadda aka ce yankin dare wanda kullum ƙara duhu yake. Allah ya rufa mana asiri. Yace wa ma'a zalika yusabbiru al-mu'min nafsahu ala ta'a. Amma duk da wannan gwagwarmaya sai mumini yayi haƙuri, ya gimtse, ya zama ba gidaje, ya zama bai iya ba, ba tare da baya so ba.
Sai dai dan me? Sai dan Allah ya hana. Ya kake ganin ladan wannan mu'mini? Kaga da lada ku? Shi yasa hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ikhwani ikhwani ɗin nan, hadisi ne abin dubawa. Zala ne cewa ƴan uwa na ƴan uwa ne. Sahabbai suka ce alasna ikhwanaka ya rasulullah, ba mu ne ƴan uwanka ba? Ce a'a, ku ba ƴan uwana ba ne, antum ashabi, ku sahabbaina ne. Amma su ƴan uwana su ne wanda za su zo ba su taɓa jina ba, ba su taɓa gani na ba, sai dai labari na suka ji. Amma ɗayansu zai so ya fansar da duk abin da ya mallaka don ya gamu da ni, don ya gani. Don haka ‘yan uwa, san manzon Allah da muke sai ya sa sai ka ga abubuwan da waɗanda suka shige gaba sun huta lafiya, sun mutu sun huta. Iyayenmu ba su kalli wannan ba da kakanninmu, wannan fitunun ba su riske shi ba. Su ma can na bayan su kuma sun sake shiga, Allah ya kare su ga wannan. Mu yanzu ga mu fituna kullum dama da hawan, kullum faɗa kake. Kamar can su suna faɗa da mutum ɗaya ne, kai ko yanzu faɗan ka ta ko ina ihdaqat bika fitan, fitunu sun kewaye mu gaba ɗaya, da wanne zaka ci? To so ake da ni da kai yanzu mu dage mu faɗa da kowanne, na social media mu yi, na zahiri mu yi, na abin da ya shafi office mu yi, na abin da ya shafi kasuwa mu yi, haka mu danne zuciyar. Amma man khafa maqama nafsihi, maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Ka zamanto irin wannan, zaka ga yaki ne ba na wasa ba, amma lallai idan ka ci nasara, lallai hakika kana cikin manyan mutane a wajen Allah. Allah ya sanya mu cikin manyan mutane. Dan haka mala yake cewa fitunu ne masu yawa idan mutum ya sauka abin ya kirya ya kansa, ya tsaya akan bin Allah, wa yahbisu nafsahu an al-ma'siyah, ka ki saba wa Allah duk da haka, ce fa hadhihi daraja min a'zami darajat, wannan daraja ce da kowace tana cikin manyan darajoji sun kowace. Wa qurbatun min a'zami al-qurbat, kuma sadaka ce da kusantar Ubangiji wanda ya fi kowanne. Yace wa zalika fadlullahi yutihi man yasha. Amma ka sani fa wannan falalar Allah ne, sai wanda Allah ya zaba yake bawa. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma abocin falala ne. Da haka ƴan uwa, yin haƙuri akan bin Allah da yin haƙuri akan kin sabawa Allah ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya arzuta mu da wannan, domin da yawa ba sa iya haƙurcewa. Mutane sun fi abin ya fi sauƙi akan bin Allah, amma kaga saban Allah mutane ba sa iya haƙuri akan sa, saboda zuciyar mu ta fi ƙarfin mu. Shi yasa malamai suke cewa yin haƙuri a saban Allah, ƙarfinsa da ladansa ya fi yin haƙuri ma akan bin Allah. Kana sallar ka sama sama a cikin jami'i, wata ranka wata ran ba, amma an zo wajen saban Allah na haram ko ba kai ka ci nasara. In an zo saban Allah na sha'awa ko ba kai. Amma yaya haka lamarin sallar sai ce wallahi na ƙoƙari da amma baya nafila. Da shi dai zai zo a gurguje ana sallah ya tare ya samu raka'a biyu ai kabbara, amma ba wajen amana ba mamaki da wani ba wasa. To wallahi wannan yafi a ce kullum a sahun gaba yake sallah, amma fa da abu ya gifta ta gabansa zai kwatin kayan al'umma. Wannan musiba ce. Wancan sallar da kake a sahun gaba akwai matsala a cikinta, domin Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kaga ba lam tanhaka anil fahsha'i wal munkar. Haka kuma idan ya shafi harkan mata ne, wani akwai sallah, akwai kaza, akwai kirki, amma harkan mata ka ji tsoron sa, kaga nan ba akwai matsala. Saboda ka ashe kin yin saban Allah ladansa da darajarsa ya kuma ka dage ka dai kana saban Allah kuma nan ka bari kana nan kana bautar Allah, ka iya kurewa wajen bautar Allah, nan kuma kana saban Allah nan ma iya kurewa. Kaga ta ko ina ƙofa ce. To ka toshe ƙofar saban Allah, in ya so ka buɗe ƙofar bautawa Allah daidai abin da zaka iya. Kuma ita ce sunna. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu fattaqullaha mastata'tum. Kaga takawa sai aka ce iya abin da za ku iya gurgurdan iyawa. Amma wa ma nahakum anhu fa, shi ma gurgurdan iyawa fantahu gaba ɗaya total, inda ya ce kada a yi to kar a yi din kawai. Amma nan mastata'tum aka ce, kaga ashe da'a mastata'tum, amma sabo kwata kwata wannan ƙofar a rufe take. Allah ya sa mu gani. Haka yan uwa sai mu ta addu'a Allah ya arzuta mu da wannan jihadi na kin sabawa Allah, na danne zuciyarmu game da abin da take so, wanda abin na saban Allah. Idan lokacin kiran sallah sai a nan ba hadda ko.
Yace na uku shine na ƙarshe, kason haƙuri na uku, sabrun alal bala wa sabrun alal maqdur. Akwai wani kuma yana nan zaka ga yana da haƙuri da ƙoƙarin ibada da waye, amma raki in wani abu ya same shi an shiga ya dinga buga waya cikin dare, ya hana kansa bacci, ya hana wani bacci, shi bai yarda a taba shi ba. To wannan kuskure ne, shi ma baya cin wata sifa ta mumini gaske. Qala Allahu azza wa jalla inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya ce lalle mu dukkan wani abu mun halicce shi da ainihin wato kaddararsa, da abin da Allah ya kaddara a kansa. Yace wa qala jalla wa ala alif lam mim ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah da ya buɗe cikin suratul Ankabut, shin mutane suna zaton za a bar su haka kawai sakaka, alhali sun ce sun yi imani ba a jarabce su ba? To jarabawa nan ta me? Kawai dan kai imani sai Allah ya jarabce ka dan ya maka azaba? Eh, kawai da na yi imani sai a jarabce dan amin azaba, dan da namun azaba dan me ni imani? Kaga wannan mai hankali ba zai ce haka ba. To me yasa aka jarabce ka? Training hanya ce ta me? Ta gwada ka a ga ƙarfin imanin. Shine a nan la yumtahanuna wa la yukhtabaruna. Allah ba zai muku jarabawa ba ya ga iya limits da ƙarfin imaninka, kuma wai ba wai ya gani ba, ya nuna. Saboda shi Allah madaukakin ya riga ya san imanin kowa. Shi yasa a irin wannan ayoyi ana fassara su ne izhar lam yuzhir, a bayyana ƙarfin imaninka dan a jarabta ka. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce lalle hakika mun jarabci waɗanda suka shige gabanin su mu'minai. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Dan Allah ya bayyana waɗanda suke masu gaskiya kuma ya bayyana waɗanda suke makaryata. Kaga imanin ka idan fojari ne, sai a ganka ga ka kana kaza kana kaza, amma a wuri kaza ka tsaya cik. Idan imanin ka jenun ne, sai kaga duk inda ka je ka tsallake, sai a ce ai wani mumini ne nagari. Shi ko wani an fara da shi ɗaya biyu uku ya kasa, kaga imanin sai ya zama mai gurgun imani. To Allah ya ce muna jarabta bayi ne in muka ba su wani abu ko muka jarabce su don mu ga iya ƙarfin imanin su. Wa yanqasimu al-ibtila ila qismayn. Malamai suka ce sun raba ibtila'i kala biyu. Al-ibtila'u bi sharri, a jarabce ka da sharri. Sharri shine abin da baka so, duk abin da ke zai ma zafi baka so, sunan shi sharri. Wa huwa manatu sabri. To idan an yi wannan abin da ake buƙata shine yana da alaka da haƙuri. Athani, nau'i na biyu shine al-ibtila'u bil khair. Allah ya jarabce ka da alkhair. Yasa malamai suka ce kalmar bala'i ko ibtila'i a wajen malaman Larabci tana kunsar mai kyan ko mara kyan. Allah ce Allah ya liyabluwahum Allah ko liyubliyal mu'minina bala'an minhu bala'an hasan, dan ya ainihin wato jarabce su. Kaga nan bala aka ce, amma sai ka ce bala'an hasanan, akwai jarabawa mai kyau. To haka idan Allah ya baka wani abu, ibtila'u bil khair, Allah ya jarabce ka da abin alkhairi. Haka kawai sai a ce kai ne gwamnan jihar Kano, Allah an jarabce ka, ka gama yawo. Wannan jarabawa kafin ka ci sai ka daɗe, domin ka duba local government 40 da nawa huɗu, da makaho da kuturu da maraya da waye da arne da bayahude da maguji. Wai ka daina tana ma musulmi, a'a, ka bar ma musulmi a ce sun ce sun yafe maka. To wancan ba magujan ba da bai san Allah ba. Kaga bala'i ne ba na wasa ba. Ko kuma haka kawai a turo maka kuɗi mai yawa, wannan bala'i ne. Saboda shi kuɗi, dukiya matsala ce da ita biyu, hisabin ta biyu ne, in ɗinta da out ɗinta. Haka manzo Allah ce duk wani abu da za a yi jarabawa ɗaya ne kawai, amma dukiya sai an ce maka in and out. Lokacin da ta shiga a yi hisabi ta yaya ta shiga, ka ta jarabawa tsaf, duk halar ka samu. Ta ce tayyib. Jarabawa ta biyu shine ta yaya ta fita. To ta yaya ta fitan nan, ta fitan ko bata fita ba, shi ma jarabawa ce. Kar ka ce a da ta shiga wallahi riƙe ne bata fita ba, ta ma ba jarabawa. Me yasa ka riƙe? Bayan Allah suna yunwa. Me yasa ka riƙe? Yan uwanka suna buƙata. Me yasa ka riƙe ana kaza? A'a, ta fita, yadda ta fita da za a yi kaza kaza na bayan da za jarabawa ce ita ma. To kaga wannan bala'i ne, amma me a zahiri alkhairi, Amma kuma bala'in da ke cikinsa, jaraba da ke ciki yana da yawa. To shi kuma abin da ake so, yusahibuhu wa huwa manatuhu shukru, shine godiya. Idan bala'in da ba a so ne, haƙuri. Idan bala'in da ake so ne, shine mai godiya. Allah ya baka mulki, sai ka gode masa ta hanyar binsa, kai adalci, kai wa al'umma hidima. Manzo Allah ce sayyidul qaumi khadimu, shugaban mutane shine mai musu hidima, shine leburansu. Me kuke buƙata a muku? Muna buƙatar kaza, kana da dama kai kai. Haka kuma idan dukiya Allah baka, menene ashkuru na dukiya? Shine mai Allah yake so a yi da dukiyar nan, a fitar da zakka. Babban abin da Allah yake so a yi kenan. Komai yawanta a ba da zakka, ita ce karan farko. Kar mu manta, wani kawai ya ce shi daga zakka ba zai ƙara ba da sadaka ba. Amma manzo Allah ce in ya kiyaye zakkar, yana fitar da ita tsakani da Allah, ya rabauta. Inda ya ba da zakkan yadda ta dace. Domin yanzu zakkar ma yadda ta dace tashin sense. Ji mun ji mata da fara ku. Tashin hankali ne ba na wasa ba. Da yawa da ana zakka yadda ta dace, ba za a yi talauci ba irin wannan. Musamman a wannan garin mai albarka. Masu biliyan biliyan sun kai biliyan. Wai wannan na faɗa ne ta ma an shato ta. To ka duba zakkar biliyan sau 100 ko sau 200 ko sau 500, in ka ci talakawan nawa ne, unguwannin nawa ne, abincin nawa yake. Inda muna da tsari da gidan zakar gaske da za a yi zakar ta Allah da Annabi, mai biliyan ɗin nan zai fitar kuɗin biliyan ɗinta, a zo a sa a sai abinci, a yi kaza, a yi kaza, a ba wa mutane jari. Wannan samarin za su dinga zama haka ba su da aiki? Wallahi sai ka dinga ba da jarin miliyan miliyan miliyan, kuɗin ya ƙi ƙarewa. Saboda me? Saboda yawa. To kaga zakkan ma ba yi ta. To wannan iya nan kaɗai muka tsaya ba mu ce ma ka ba da banda zakka abin da ya shafi ta ɗauki ba. To da ana yin wannan shine ashkur din, shi mai dukiya yayi abin da Allah ya ce shine ya gode masa yayi. Yace wa qad jama'a ahum annabi sallallahu alaihi wasallam kama fi sahih Muslim. Yace manzo Allah ya hada wannan abubuwa a cikin sahih Muslim min hadith Suhaib. Hadithin Suhaib ya ce annahu qala ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Yace abun mamaki lamarin mu'mini, dukkan abin da ya samu kansa a ciki alkhairi. In mara kyau ne, alkhairi. In mai kyau ne, alkhairi ne, amma idan ya kiyaye. Yace walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Wannan gatan ba wanda aka yi masa sai mu'mini. Alhamdulillah, Allah mun gode maka game da imani da ka ba mu. Yace in asabathu sarra'a aw sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Idan abin farin ciki ya same shi, alhamdulillah, Allah ya bashi dama ta mulki, Allah ya bashi dama ta dukiya, Allah ya bashi dama ta wani abin da za a yaba, to sai ya gode wa Allah. Ba zai fajirce ba, ba zai bujire wa Allah ba, zai yi butulci ba. Idan ya yi, sai Allah ce la in shakartum la azidannakum. Ashe wallahi da masu mulkin sun gane wannan sirrin la in shakartum la azidannakum, suke kyautata waɗanda suke mulka shukran lillah, suna masu godiya ga Allah game da abin da Allah ya ba su na mulkan mutane, da sai Allah ya kwararo arziki a ƙasashen da suke, a garuruwan da suke, da sai Allah ya ba su mabiya masu da'a, da sai Allah ya jefa soyayyarsu a cikin zukatan mutanen suke mulka. La in shakartum la azidannakum. Haka masu dukiya, duk abin da suke da dukiyar da suna yin abin da Allah ya ce na ashkur din, da soyayyar makota da ƴan uwa da mutane ba za a zage su ko makamantan wannan. Kuma sai Allah ya ƙara ninka dukiya. Duk dai a ƙarƙashin mai la in shakartum la azidannakum. Yace wa in asabathu darra'a aw darra'u sabara fa kana khairan lahu. Haka kuma idan musiba ce, abun ba daɗi ya samu mutum, to sai ya haƙuri. Kaga yanzu sai ya zama alkhairi. Ana da mulkin, mulkin ya ƙare. Ana da mulkin ba lafiya, ana da dukiyar, dukiyar ta ƙare, ana da dukiyar wani bala'i ya hau kanta, sai kai haƙuri. Haƙurin nan da za ka yi to zai zama alkhairi. Dama wa ya baka? Shi. Wa ya ƙaddaro abin ya zama haka? Shi. Ka ci jarabawa. Amma yaya za a yi, su wane ne suka yi magana, a je ina ne, a je a yi tsafi, sun tsafi, sun dama tuntuni na ga alamar waye, sai ka ga an haɗu da shayaɗinul insi wal jin. Ka san duk inda aka haɗu da shayaɗinul insi wal jin ne akan mutum ɗaya, to ya shiga uku. Domin wallahi sai ya je wajen boka, kuma sai an haɗa shi da ƴan uwansa, sai an haɗa shi da abokansa, sai an haɗa shi da abokan aikinsa ko abokan harkar, a ce su suka sa. Kuma kaga an ƙwace ƙarfin Allah ke.
An ƙwace, Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. To baka yi imani da haƙurin nan ba, sai ka dinga ɗora wa su wane ne suka jawo karayar arzikin wane ne. Wannan kuskure ne. To idan muka samu wannan sabara ɗin nan, ka yi haƙuri. Duk yadda za a ce wane ne ya sa ma hannu, ka ce a'a, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba abin da zai faru sai abin da Allah ya wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah, ba abin da zai cutar da kai sai abin da Allah ya so. To ka samu wannan aqida mai kyau, to wallahi ka ji daɗi. Amma wani yana nan kan gado a kwance, mutuwa zai yi, amma ana nan ana ƙara ziga masa cewa su wane ne. Haka zai mutu da cewa su wane ne suka jefe shi. Kaga ya mutu ba duniya ba lahira, Allah ya faɗa masa. Amma ana faɗa cewa akan da ƙara jin wannan magana, saboda yanzu akan me? Yana kan al-khatul ahmar, yana kan red line ne, yanzu nan lahira zai tafi. Aka masa magana cewa su wane ne suka masa, za a rage masa imaninsa, ba na so. To sai kaga mutum ya gama lafiya da tauhidi, ya san Allah ne, kuma ya samu ladan duk abin da Allah ya jarabce shi. Da haka yan uwa, haƙuri akan mummunan abu lada ne mai yawan gaske, kuma Allah ya yi tanadar wa mumini haka. Kamar yadda yake haƙuri akan abu mai kyau, shi kuma godiya ake so ka yi. Allah ya ba mu ikon gode masa game da duk abubuwan da ya mana da ni'ima. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.